Mai kurara Alasan cewa ya buge Mai Takwasara, na rantse da Allah ni ban ga jaru ta wurin Alasan wurin Mai Takwasara ba, ni dai a rayuwana.
Saboda me?
Yawwa, saboda yanzu shi duniya take yi da shi, shi kuma Mai Takwasara yayi ƙasa. To yanzu in ya buge Mai Takwasara, kuri me zai yi? Ga wanda zai buge nan.
A'a, to amma na daga cikin ƙura adaka ta Gurmaɗa.
Babu wani A'a, babu wani ƙuri adaka.
Ƙura adaka su ne. Ba
Ka tuna Mamman ɗan Sanyin na sanda yayi sanyi, Jafaru ya yi mai kisa biyu. An yi haka ko ba a yi ba?
An yi.
To Jafaru kuri me zai yi nuna cewa ya kashe Mamman, in dai shi ɗan arziki ne kuma wanda ke tuna cewa shi yaro ne mai jini a jika, ya za iya kuri ya buge Mamman?
Dan kallo zai iya cewa yanzu akwai wanda kake so gawa Alasan cewa shi zai buga yayi sunan.
Ni akwai shi.
Ba shi ga mana shi.
Ni Dogo ne nike son in ga ya buga in san darun ta kasa ta.
Dogon Dogo yaron.
Dogon Dogo kawai shi ya rage masa, sai Bahagon Zayyano, su kaɗai ne sun ka rage masa a Gurmaɗa. Amma in kisa 30, in 30 zai yi wa Mai Takwasara, ni wallahi.
Akwai Bahago Mai Takwasaran ma da akwai.
Akwai Bahago, yawa, akwai Bahago Mai Takwasara. Su wayannan su zai kashi duniya ta ɗauka, ko wani ɗan kallon Jamus ya hito ya yi kuri cewa Alasan ya kashi ne, amma don wannan da ya kashi Mai Takwasara, wallahi bai yi kuri ba. Tsakani da Allah babu wani ɓoye ɓoye.
To jama'a na zama a bayan karar Lahadi, ka sani?
Allah ya kawo su, za su sha labari gobe jibi.
To jama'a, Baba dai labaran ya faɗi mai abin da zai faɗa. Kuma ni din abin da tambaye ba an yi tambaye ko? Ko dai a Labari ne biyu labari.
Kai ka tambaye ni.
Ni ma ba wai na kawo saboda
Kenan kana tsoro kenan.
Ba tsoro yake ba, ka ce. To kamar yadda muka faɗa cewa, kamar yadda Idris Ɓamɓarewa ya faɗa cewa a damben da aka sanya saboda ruwa aka ɗaga wani dambe, muna ga muku waɗannan jerin gumurzun dambe da Idris Ɓamɓarewa ya wato ya gaya mana, in dai lokaci yayi, insha Allah za a fafata su. Duk da dama a wancan lokacin ma duk da an yi ruwan, amma ba a fasa buga damben ba, sai da aka buga waɗannan damben ga waɗanda suka zo, saboda ɗan kallo ko ɗaya ko biyu ne an dukufa wajen biya mai buƙatar shi, ko kuma a sauke haƙƙin da ya rataya akan mai gidan kallo, wato mai gidan kallo tunda ya biya.
Nan ina da maganar da baka tambaye ni ba.
To
Maganar da baka tambaye ni ba ita ce nake so in faɗa ma masoya.
To a gurguje kafin a shiga sallah.
Eh, yawa, masoyan shi babba ko masoyan arewawa gaba ɗaya. Dan Allah su zo su wa wannan yaron kara wanda an ka aza dambensa satin da ya wuce ba a samu ba saboda yanayin ruwa. In Allah ya bada iko, da Allah masoya ku zo kuwa wannan yaron kara. Wallahi masoyin Jamus ne na gani kashe ni. Kuma Jamus ɗin ne na kani kashe ni. Don haka iyayenmu, iyayen gidanmu irin su Alhaji Zurmi, kai don shi ɗaya ne dai shugaba da na ambace shi, na ambace kowane Jamus da a Najeriya ga gaba ɗaya. Don haka muna muku marhabin lale da zuwa. Allah ya kawo ku lafiya.
In an bari kai ai asali ne ko tunda dai.
To, muna kira ga masoya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa wannan sati. Kar ku bari a baku labarin wasan da za a gabatar a wannan sati. Yan damba suna nan kudu, arewa, Gurmaɗa, rindum, sai kun zo.
Masu kallon mu, ni zan kulle da wannan tambaya ce ga jamawa.